Aka ce yau ɗan Hajiya ga dama an baka da za ka iya sa a rufe account ɗin wancan idan yayi kaza, to yana ɗaya daga cikin abin da zan yi. Saboda ciwa juna mutunci ba abu ne da ya kamata ba gaskiya. Dukanmu 'yan yanki ɗaya ne, Hausawa Musulmai gaba ɗaya. Bai kamata a ce an fito ko saɓani ka samu da wani, bai kamata a ce ka fito media ka yi wanda ka fito da abun ana ta faɗa ana zage-zage ba.
Suka neme mu.
Na je na ci wani
Wannan ba. Dai abu.
Mun rabu tukunna mun.
Da farko dai ni haifaffen Kano ne, unguwar Tudun Wada da ke can Bompai. Na yi primary school ɗina a nan Tudun Wada. So daga nan kuma na tafi na yi junior secondary school, na yi senior, duka boarding na yi a jihar Jigawa. Inda na yi na kammala secondary school ɗina 2013. Na dawo na yi IJMB a CAS 14 zuwa 15 muka gama. To ba mu je ci gaba ba sai wajen 2018 muka ɗaura a jami'a, inda yanzu muna shekarar ƙarshe a jami'ar Yusuf Maitama Sule.
To yaushe aka tsunduma cikin kafar TikTok?
Wai? TikTok bai fi shekara 2 ba gaskiya da fara TikTok ɗina ni dai.
To me kake wallafawa a shafinka?
Kawai ni videos ɗina nake yi, in na ɗan ga waƙa ta yi min zan hau kawai in ɗan yi abin da ya kamata a kai, sai kuma bibiyar sauran al'amura da suke faruwa a cikin TikTok ɗin, mu je mu kalla, mu yi dariya, mu yi comment na baƙin ciki ka yi, na haushi ka ji kawai ka wuce. Wannan shine abin da muka fiye mai da hankali a kai.
Kenan ba ka wallafa komai a shafinka?
Wallafa abu kamar ya shine ai na gaya miki.
Me kake sassakawa kai a naka shafin? Wasu za ka ga suna yin wasan barkwanci ne su saka don a bibiye su. To kai me kake wallafawa?
A'a, ni kawai bidiyoyi na ne kawai nake yi, ba wani abu da nake yi na comedy ko wani abu. Kawai shi nake yi videos ɗina, in na ga waƙa ta yi zan hau sound ɗin, wani a zaune wani a tsaye, in yi abin da zan yi kawai shi ke nan haka.
Kenan kai hawa sound kake yi?
Hawa sound ne nake yi.
To kamar wani irin sound kake hawa kenan?
Sound kawai duk wanda na gaya mun na waƙa, na ban dariya, har na comedies ɗin ma akwai wanda in na ga yayi comedy ya burge ni yayi kyau, zan iya hawa kan sound ɗin in yi abubuwan da nake ganin za su ɗan sa ni nishaɗi, wasu su gani a yi magana dai haka.
Wa yaushe ne za ki zama mallaki na haba? Wa yaushe ne a ce da ni gidan kuɗin tuntuɓa?
To kaman a cikin abubuwan da kake sassakawa, wanne ne da ka hau shi ya fi jan hankalin mutane?
Gaskiya bidiyon da ya fi jan hankalin mutane, akwai lokacin da aka kama, akwai 'yar uwanmu da aka kama da muke tare da ita, Murja Ibrahim. A wannan lokacin gaskiya videos ɗina sun tafi viral saboda an san ni da ita. Idan na zo mutane wasu da yawa ma ta gurina suke samun information a lokacin. Zan fito in yi bidiyo, wani in sa hotonta in yi rubutu na saƙonnin da ake karɓowa daga gurinta idan an je na gaisuwa da amsawa da take yi. So wa'innan idan aka yi a wannan lokacin gaskiya videos ɗina suna tafiya sosai sosai.
Akwai maganar da aka yi na yi wa 'yan TikTok kuɗin goro, na cewa duk 'yan TikTok 'yan tashe ne. Me ra'ayinka akan hakan?
Ni wannan maganar da shi wannan bawan Allah ya yi, ban ga laifinsa ba. Abin da ya sa na gaya miki haka, ya yi ƙasa ne gaskiya shi. Sunan da yake da shi da yanzu an daina maganarsa. So na san cewa zama ya yi, ya yi tunani da mutane da suke ba shi shawara akan cewa me ya kamata ya yi da zai dawo da ganinsa martabarsa, ko kuma mutane su dawo su san da shi har yanzu fa yana nan. Aka ba shi wannan shawarar kawai ya fito ya gaya wa 'yan TikTok wannan abun. Amma shi kanshi ya san cewa TikTok ba wai gidan tashe ba ne ba. Tunda shi kanshi yana da account a TikTok. In dai har za ka gaya wa mutane irin wannan maganar cewa tashe suke, to shi ma har da shi a cikin waɗanda suke yin tashen kenan. Kuma akwai wani abu da nake so shi ya sani. Mutane da yawa Sun san wane ne shi, sun san irin rayuwar da yake yi. Mu TikTok rayuwa ce ake fitowa a yi ta physically, abubuwan da suke faruwa. Wasu ba da yawa daga cikin 'yan TikTok ba sa irin fake life da ake yi a can Instagram ɗin da ya saba. Ya ga yanzu Instagram ɗin an daina bibiya, hankalin mutane ya dawo TikTok, shi yasa zai fito ya zo ya yi wannan maganar. Amma maganar ya zo ya ce wai TikTok gidan tashe ne ko wani abu, wannan kawai shiriri ta shi ce gaskiya. Saboda a TikTok akwai masu sana'a, akwai masu karatu, akwai masu ilmantarwa, wa'inda akwai abubuwa da yawa da ni aka yi a TikTok na ci gaban al'umma ne, na ilmantarwa ne, na tarbiyyantarwa ne. So wannan maganar da ya faɗa ni, wa'yanda lokacin da aka fito ake ta maida mai raddi ma dan dai ba yadda zan yi ne. Amma da a ce akwai abin da zan yi a hana maida raddin, a bar shi shi kaɗai yadda ya zo ya faɗi wannan maganar kowa ya ji ya wuce, to da abin sai ya fi mai baƙin ciki. Dama ya fito ya yi ne saboda kawai mutane su yi magana a kai, a ƙara ganin shi.
Kenan kai ma abin ya maka ciwo hakan da ya faɗi.
Abu ba wai faɗar da ya yi ba, martanin da aka zo aka mayan masa shine abin da ya fi ɓata min rai. Saboda abin da yake so ɗin kenan, kuma ya zo ya samu. Daga lokacin da ya yi wannan abun, idan kika duba account ɗin shi za ki ga mutanen da ya ƙara samu sun yi yawa, sun yi yawa sosai. Sunan da ya mutu nashi ya taso, waɗanda suka manta da shi sun tuna da shi. Saboda ni banda ya yi wannan abun ma, na manta ma da Indara, na manta ma da shi. Saboda ni na san shi, muna haɗuwa da shi.
Ya ce fa shi babanku ne ko 'ya'yan shi ne.
Eh to kuma wannan
Tunda ya daɗe a social media.
kin san ita magana kowa da yanayin abin da zai zo ya faɗa. Amma maganar ya fito ya ce mana wai 'ya'yan shi ne ko jikoki, duk yana cikin content ɗin da na gaya miki ai. Ai duk waɗannan abubuwan tsara mai ake yi. Ai yana da masu tsara masa. Ka je ka faɗi abin da za a ta magana a kai kawai. Kar a zauna lafiya. Za a ta maganar ka. Shi yasa ai kin ga bayan ya faɗi cewa TikTok tashe ake yi ne, ai ya zo ya ƙara faɗa cewa wai ai 'ya'yan shi ne da jikoki. Indara shekarar shi nawa? Bai kai shekara 25 ba. Amma ya fito ya kalli idon 'yan TikTok wai ya ce mana wai 'ya'yan shi ne da jikoki ko a social media. Haɗuwar shi da wannan yarinyar da take mai wahala take kashe mai kuɗi ne fa Indara ya fito media aka san shi. Banda cewa wannan abun za a ɗora shi ne ban san inda zai tsaya ba. Da akwai maganar da idan na faɗa shi ya sani, bai san na sani ba. Abun akan idona ya faru.
Wace magana ce wannan kenan?
Tsakanin shi da budurwarsa da ta kore shi, aka ƙara ba ta haƙuri ta dawo da shi.
Wacce daga cikin budurwar kenan wacce suke tare ko kuma?
Maryam Sabo, Maryam Sabo wadda suke tare da shi. Bari ki ji in gaya miki, Indara hatta takalmin da yake sawa yarinyar ce take siya masa. Idan Indara zai yi bidiyo, ita take ɗaukar shi ta kai shi inda zai yi bidiyo, inda za su nemi alfarmar da zai tsaya a background ɗin da zai yi bidiyo.
Ba ka ganin shi sarki ne yana da kuɗin da zai yi wa kansa?
Wai sarki a ina? Wannan kawai suna ne. Yanzu a nan gidan akwai wanda idan ya zo ya gan ni, King zai ce mun. Ni ɗin nan da kike gani, da asalin sunana King ɗan Hajiya. Kawai inkiya ce ake sawa. Akwai waɗanda duka da suka sanni a gidan nan da sunan nan suka sanni. To menene dan ai ya ce wai shi sarki ne ko wani abu? Ai kawai suna ne, inkiya ce ya saka. Sarki a ina? Wa yake sarauta?
Kana nufin budurwar ce take mishi komai kenan.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ki faɗi wannan ki ƙara. Ya sani, na sani. Mutane da yawa sun sani.
To za ka ga a kafar TikTok mutane da yawa suna kafe hoton mutum su ci mishi zarafi su faɗi abin da suke so. Kai ka taɓa yin hakan?
Ban taɓa yi ba kuma bana goyon baya. Duk wani wanda zai fito ya kafa hoton wani ya zage shi ko ya ci mai mutunci, wannan ba abu ne da ya kamata ba. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke gurɓata ita wannan kafa tamu.
To idan aka baka damar canja wani abu a kafar TikTok, me kake so ka canja?
Ai babu wata dama da za a bayar da ta wuce in ba daina aka yi fa ba za a daina ba.
Saboda duk yadda za ka je ka dawo, wani ba a garinka yake ba, wani baka san shi ba, sai dai a wannan kafar kake ganinsa.
Ba ka gani idan aka ce idan wani ya wallafa bidiyon da bai dace ba za a rufe shi, ba ka ganin za a iya canjawa?
Eh, idan har aka ce duk wanda ya zo ya yi bidiyo da ya saɓa doka ko ya kauce za a rufe account ɗinsa, kuma aka ga wani ya yi aka rufe ɗin, to ina mai tabbatar miki da cewa za a daina ko kuma za a rage, ko ba a daina ɗin ba, 90% za su rage wannan abubuwan da suke yi.
To shine idan ka samu daman hakan, me kake so a canja?
Idan na samu damar hakan, aka ce yau ɗan Hajiya ga dama an baka da za ka iya sa a rufe account ɗin wancan idan ya yi kaza, to yana ɗaya daga cikin abin da zan yi. Saboda ciwa juna mutunci ba abu ne da ya kamata ba gaskiya. Dukanmu 'yan yanki ɗaya ne, Hausawa Musulmai gaba ɗaya. Bai kamata a ce an fito ko saɓani ka samu da wani, bai kamata a ce ka fito midiya ka yi wannan, ka fito da abun ana ta faɗa ana zage-zage ba. Abun babu daɗi gaskiya.
Karki fusata, karki fusata, karki fusata, karki damu dan na kula Binta. Ta zo ne fa ta karɓa abinta, ta kira ni fa na.
Ni fa haba baby sai in ma kuka.
To a yi sallama da masu kallon mu.
To, masu kallo da sauraro, na gode sosai. Ina wa gidan rediyon Freedom da Dala godiya da wannan dama da suka bani. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan gida, Allah ya sada mu da alkhairi.